Kasan da aka zo aka yi fatahu Makkata, dukan wanda ba su yi imani ba da wanda suka ja, in an kawo masu, in an kashe su, akwai wanda hukuncin kisa ya hau kansu, akwai wanda kuma Annabi ya masu afuwa. Sannan ya ambaci duk wanda ya shiga gidan Abbas Fiyar, shi ma kar a kashe shi, da sauran abubuwan da ya ambata, da wanda ya gudu ya shiga harami, matuƙar hukuncin kisa bai hau kansa ba. Amma mutumin da ya aikata abin da ba za a iya mar afuwa ba, to ko ya shiga harami za a kashe shi. To lokacin mun karanta dama shi Makka gari ne wanda Allah ya masa alfarma, ya haramta zub da jini a cikin wannan garin tun daga ran da aka halitta sammai da kasai, kamar yadda muka karanta hadisan baya. Amma Annabi ya ce shi an yi masa ijaza, an ba shi izinin awoyi guda biyu, wato an halatta masa wasu awoyi guda biyu wanda zai yaƙi a cikinsu. Daga wannan awoyin ko ba za a ƙara zuba jini a garin Makka ba har abadan abidi. Da manzo Allah ya shigo harami, ya shigo Makka a wannan rana, irin shiga ta alfarma. Mai riwayar hadisi Sayyidina Anas ya ce akan manzon Allah akwai kirawar irin kwalkwalin nan, shine al-migfar, irin abin da wanda yake nuna alama ta sarauta ko kuma alama ta wani ga mai daraja ya shigo. To Annabi ya sako wannan kwalkwali, aka ce amma ba ya saka shi ba ne don girman kai ko don nuna isa, a ya saka shi ne saboda shigar yaƙi ce. Dama a al'adar Sayyidina Rasulullah, a ranar yaƙi yakan sa wannan hular kwalkwali ɗin, alama ta jarinta ce, ba alama ta takabbur ba. To sai ya shigo da wannan abin. Falamma naza'ahu, lokacin da ya shigo fata wato harami, Annabi sai ya kwabe wannan kwalkwali din, sai ya cire. Ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Faqala Ibnu Khatlin, sai Ibnu Khatlin ya ce sai wannan mutumin muta'allaqun bi astaril Ka'aba, ya ɓuya a bayan labulen nan na Ka'aba, wannan yadin mai albarka. Da ya ji cewa Annabi da sahabbai sun shigo, sai ya gudu ya je bayan kyaure, wato bayan wannan labule na Ka'aba, sai ya ɓuya. To amma aikin da ya aikata kafin wannan ranar, dama hukuncin kisa ya hau kansa. Manzo Allah yana ganin sa sai ya ce: "Uktuluhu, ku kashe wannan, a kashe shi." Yana cikin waɗanda jinin su ya halatta a wannan rana din. Idan muka duba hadisin, ya zo da abubuwa wanda suke karantar da mu wato yanayi na farin ciki da cikin alkawarin da Allah ya yi manzon Allah, shi ne inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. To a ranar wannan taimakon sai gashi ya tabbata, an bawa Annabi garin Makka a wannan ranar. Wannan hadisin ya nuna mana, sai gashi ya ƙara nuna mana cewa Annabi ya shiga cikin farin ciki da jin daɗi, har an yi shiga ta alfarma, har an sa wannan kwalkwali ɗin don nuna godiya ga Allah. Sannan na biyu, ya nuna mana hukuncin mutumin da ya aikata laifin da hukuncin kisa ya hau kansa, ko da ya shiga cikin harami za a iya kama shi a yanke hukunci a kansa, kamar yadda idan mai laifi ya shiga harami akan yi mar afuwa in dai ba hukunci ne na kisa ya hau kansa ba, kamar yadda mun karanta a hadisan baya. To wannan kaga hadisin ya karantar da mu wannan, sannan kuma ya ba mu hoton shigowar Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbansa cikin Maka, irin ayari na jin daɗi da farin ciki. Allah ya ƙara masu yadda baki da. Hadisi na 236: وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداع من ثنية العليا التي بالبطحاء وخرج من الثنية السفلى. Daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yadda su duka, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo garin Makka ta hanyar saman garin Makka. Tana da hanyoyi. Akwai hanyar da in zaka shigo, zaka shigo mata ta sama ka gangaro ƙasa. Akwai hanyar da kuma zaka shigo Makka, zaka shigo ta ƙasa ka iyo sama. To shine wato saniyatul ulya allati bil Bataha. Al Bataha, ana kiran garin Makka da suna al Bataha'u.
Saboda gari ne mai tarin duwar rutsa. Duk gari wanda yake, wato an ambace ta da suna Albadaha saboda duwatsu tsibi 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 da suke cikin garin, sai aka ambace ta Albadaha. Laraba suna ambatanta a wannan suna ɗin. Mun gane ko? Yasa wannan Farazzaku yake cewa hadha allazi ta'rifu al-bataha wada'atahu, lokacin da yake yaban jikan sai da Fatima, yana cewa hadha allazi ta'rifu al-bataha wada'atahu, shine wanda garin Makka yake sanin takun kafarsa idan ya taka. To ya shigo ta hanya ta sama ta garin Makka lokacin da zai shigo a fatahu Makkata, ta sama inda za a gangaro ka shigo cikin garin Makka. Akwai kuma hanya da in ka biyo ta ƙasa za ka shigo, ka iyo sama ka shigo cikin garin Makka. To manzo Allah ya shigo ta ƙofa ta sama, ya gangaro ya zo yin ibada ta aka yi fatahu Makka. Da ya tashi fita kuma sai ya fita ta hanyar ta ƙasa. Wa kharaja min saniyati sufla, sai aka ba da kuma ta waccan hanyar ta gangare. To yana da hanyoyi da yawa, sallallahu alaihi wasallama. Mun duba wannan hadisin, ya nuna mana kaifiyar shigowar Annabi garin Makka sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ya fa'idata da mu cewa ba a sharɗanta cewa lallai sai ta hanya kaza za a shigo a koma ta hanya kaza ba. A za ka iya shiga ta duk hanyar da ka tafi kusa da kai, tafi maka sauƙi, saboda addinin Musulunci sauƙi ne da shi. Sun daga Annabi ya shigo ta wannan hanyar, sannan kuma za ka iya fita ta hanyar da tafi maka sauƙin fita. To saboda manzo Allah ya fita ta waccan hanyar, ko ba a sharɗanta cewa duk wanda zai shigo sai ta waccan hanyar ba, ba kuma a sharɗanta cewa duk wanda zai fita sai ta wannan hanyar ba. Kana da iko hanyar da tafi maka sauƙi, tafi kusa da saitin garinku, in ka tashi shigowa ba ka shigo ta wannan hanyar. Kana da iko hanyar da tafi maka sauƙi, in ka tashi fita ka fita kuma ta wannan hanya ɗin. To a ranar fatahu Makka, Annabi ya shigo ta hanya ta sama, ya shigo garin Makka ta gangare. Sannan da ya tashi fita sai ya fita ta ƙofar gangare, kuma aka kama hanyar Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi na 236 da 37. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلقوا عليهم الباب، فلما فتحوا الباب كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، بين عمودين اليمانيين. An taɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masu yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi sallama da kalal baita, ya shiga ɗakin Ka'aba, cikin ɗakin Ka'aba. Tare da shi akwai Sayyidina Usama dan Zaid. Shi kuma Zaid nan mun san waye Zaid ko? Shine baran nan na gidan manzon Allah, wanda shi Usama a cikin gidan Annabi ma aka haife shi. Shine wanda aka ambaci sunansa a Qur'ani, shi Zaid din, falamma qada Zaid minha wataran. To da shi da Usama dan wannan Zaid din, wa Bilal, da Sayyidina Bilal, ladanin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke kira wa manzon Allah sallah, kakanmu mu baƙaƙen fata, mun gode Allah. Wa Usman bin Talha, da Usman ibn Talhata, Usman dan Talhata, da shi aka shiga cikin ɗakin Ka'aba. Wannan mutane guda uku, da Usama da Bilal da Usman dan Talha, tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi suka shiga ƙofar wannan Ka'aba. Suna shiga sai aka rufe ƙofar tare da su. Fa aghlaqu alaihim albab, sai aka rufe ƙofa tare da waɗannan mutanen, sun rabuta, suna cikin mutanen da suka shiga Ka'aba tare da Sayyidina Rasulullah, sun samu wannan arziki. Bayan sun rufe ƙofa, sai suka sa ido suka lura da duk abin da manzon Allah ya a cikin Ka'aba ɗin. Bayan sun fito, shi Sayyidina Abdullahi dan Umar sai ke cewa: falamma Fathul baba, lokacin da Fathul baba, suka buɗe wannan ƙofar suka fito, yace: kuntu awwalu man walaja, Ina ɗaya daga cikin farkon wanda ya tafi zuwa gare su ko ya karkata zuwa gare su ya masu tambaya. Ina ɗaya daga cikin farkon wanda ne gaggawa na je na isa zuwa gare su. Falaqitu Bilalan, sai na haɗu da Bilal. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, ya Bilal, hal salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Yace da kuka shiga cikin Ka'aban nan tare da manzon Allah, kun ga annabi yayi sallah a ciki? Sai Bilal ya ce da shi, na'am, annabi yayi sallah a cikin ɗaki. Sai ba shi amsar tambayar da yake so. Me yake so ya gane? Annabi yayi sallah a ciki, in yayi sallah a ciki, a ina yayi sallah? Tunda an shaɓa da cewa in za ku yi sallah, ku yi sallah ku kalli ɗaki. To yau ga wanda ya zo da sallah kuma ya shiga cikin ɗakin ya yi sallah, to ina za a kalla? Sai ce eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a ciki, ya yi sallah ne tsakanin ginshiƙai guda biyu nan na rukunul yamani, wato ya kalli kudancin Ka'aba da ya shiga. Kaga rukunul yaman, wannan rukunai ne ko, da rukunul aswad da rukunul yamani, dama suna ɓangaren kudanci, ɗaya kusurwar yamma maso kudu, ɗaya kusurwar gabar maso kudu. To wannan tsakanin, mun gane ko, nan ba shine kudu ba, to wannan kusurwar ita ce kamar rukunul yaman ta gabar kenan, ita ce rukunul aswad ta gabaci. Waccan kusurwar kuma ita ce rukunul yaman ta yammaci maso kudu. To shi kuma annabi alaihi salatu wasalam sai kalli kudu daga cikin ɗakin, sai ya sallah a ciki. Shine Bilal sai ke bashi labari, baina umudainil yamaniyaini, yayi sallah tsakanin ginshikin nan na yamani, na rukunul yamani guda biyun nan. Kaga sai ya samu mai amsa tambayarsa. Na farko yana so ya san an yi sallar ko ba a yi ba. Na biyu yana so ya san ina aka kalla da aka yi sallar. Kaga mun samu ilimin abin da aka yi a ciki. Tare da cewa ita sallah akan yi a cikin Ka'aba, amma nafila. Amma sallar farilla ba a yi a cikin ɗakin Ka'aba ko saman ɗakin, sai dai a waje a kalli ɗakin. In kana kudancin sa ka kalli arewa da shi, in kana kuɗin ɗakin ka kalli arewa ka kalli ɗakin, in kana gabar ka kalli yamma ka kalli ɗakin, in kana yamma ka kalli gabar ka kalli ɗakin, kamar mu kenan. In kana kudu ka kalli, in kana arewa ka kalli kudu ka kalli ɗakin, kamar mutanen Madina. Ina fatan mun gane. To sai ya zama kuma ɗakin yana da rukuni guda huɗu kamar wannan haka, fokana ko shine rukuni. Wannan rukunin yamma maso kudu shi ake cewa rukunul yaman. Wannan rukunin gabar maso kudu shi ake cewa rukunul aswad. Wannan rukunin gabar maso arewa shi ake cewa rukunul iraqi. Wannan rukunin yamma maso arewa shi ake cewa rukunin sham. Kaga mai arkan guda huɗu sun haɗu a jikin Kaba. To a nan jikin rukunin Sham akwai Hajar Ismail, ya kama daga rukunin Sham haka zuwa rukunin Iraqi. To shi ma sauran cikin Ka'aba ne, asalin nan Ka'aba ce. Kaga an yi tajdidin bina'il Ka'aba da ginin ta na farko duka nan yana cikin Ka'aba. Mala'iku sun gina, Annabi Adam ya gina, bayan ruwan tufan Annabi Ibrahim ya an yi tajdidu. In ka zai kai bincike tajdidu bina'il Ka'aba, an gina ta kusan sau biyar ne ko fiye da haka. Annabi Ibrahim ya gina, mutanen Makka Qurayshawa sun gina ta lokacin manzo Allah ya da shekara 35, wanda aka gama ginin ta ranar da aka haifi Sayyida Fatima aka gama ginin ta. Sannan akwai lokacin da aka samu asail, ruwa ya rushe ɗakin Ka'aba, an sake da jadidinta a lokacin ko asrul Abbasi ne ko asrul Umawi, na naso in manta. To kuma baya bayan nan an yi gini na ƙarshe, wanda a lokacin ne aka sa wannan indararo wanda yake ɓangaren arewa, wannan indararo wanda yake ɓangaren arewa saitin Madina. Sai aka gane lokacin an tare gaba ɗaya, babu hanyar ruwa, ruwa ne yake zama a kai sai ya rushe rufe. To sai aka sa wannan indararo na gold, Yana kallon saitin Madina, sai zama ruwa ya sauka sai ya gangare har aka zo wannan zamani da aka yi wato gyara abin ya yi daidai da wannan zamani, duk da cewa ta yi daidai da kowane zamani ita Ka'aba. Mun gane ko? To haka rukunin take. To shi kuma daga nan gabar, a nan ƙofa take saitin wato rukunul aswad. Kana wuce rukunul aswad inda hajarul aswad yake gabar maso kudu, kana zuwa ga ƙofa a nan, ita za ka fara tararwa. Saitin ƙofa kaɗan kafin ka ƙarasa rukunin Iraq, to akwai kuma maqam Ibrahim gabar da su, ita kuma ita ma tana ɓangaren gabar. To daga nan kuma inda kofan yake da maqam Ibrahim, in ka ɗan yi gabar maso arewa kuma sai ka shiga Safa da Marwa kuma su kuma suna daga nan ɓangaren. Mu kuma mutanen Maghrib al-Aqsa muna yamma. Haka abin yake. Kaga hadisin sai karantar da mu cewa ana yin sallan nafila a cikin ɗakin Ka'aba, amma ba a yin sallan farilla a cikin ɗakin Ka'aba. Ina fatan mun gane. Sannan kuma hadisin ya bayyana mana falalar wasu manyan sahabbai guda uku, shine mai Sayyidina Usama da Usama bin Zaid ko da Sayyidina Bilal da kuma Sayyidina Usman ibn Talha. Sun samu fallar shiga Ka'aba a wannan ranar tare da Sayyidina Rasulullah, kuma su suka hakaito mana, suka nakalto mana sifar sallar manzon Allah a ciki. Ya kalli rukunul Yaman ne ya sallah a cikin Ka'aba. Ina fatan mun gane. Ba a surutu, ku dawo ciki ku shiru ko ku tashi daga. Ina fatan mun gane. To hadisin ya karanta da mu wannan, mun san falalar sahabban nan, mun san kuma abin da hadisin ya karanta da mu. Allah ƙara masu yadda. Hadisi na 238. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu jaa ila al-hajar al-aswad faqabbalahu wa qala: inni la a'lamu annaka hajrun la tadurru wa la tanfa, ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقبلك ما قبلتك. سيدنا عمر shi an karɓo wannan hadisin daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Ya zo a harami, annahu ja'a ila al-hajar al-aswad, ya zo cikin harami jikin Ka'aba yana da wafi, sai ya zo saitin hajarul aswad, wannan dutsen wanda ya sauka daga aljanna, dutsen Annabi Adam ya sauka da shi a aljanna, wannan bakin dutsen da yake jikin Ka'aba ne. Annahu jaa ila al-hajar al-aswad faqabbalahu, sai sumbace shi kamar yadda ake sumbata wannan dutse din. Bayan ya sumbata, sai Sayyidina Umar ya ce: inni la a'lamu annaka hajarun, ka sani cewa ya kai dutse. Anan kishin tauhidi da kuma kishin koyi da manzon Allah ne ya motsa a zuciyar Sayyidina Umar. Ya yi kwaɗayin koyi da aikin Annabi Muhammad, sannan kuma kishin tauhidin Allah kuma ya ƙara zuwa masa a ransa. Sai ce: la'alamu annaka hajarun, ka sani ni na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, baka cutarwa baka amfanarwa. Dan ka sani sumbatan ka da nai ba neman kariya nake gare ka ba, ba neman amfani nake da kai dutse ba. Yace: laula anni ra'aytu an-nabiyya, ka sani ya kai dutse. Umar ne kishin tauhidi ya kama shi da kishin koyi da manzon Allah, sai yake magana da dutsen, yace: wallahi laula anni ra'aytu an-nabiyya, ba dan na ga annabi ya sumbace ka ba, wallahi ma qabbaltuka, ni ma ba zan sumbace ka ba. Kaga yayi ne don ya ga annabi yayi, amma ya da yaƙinin Allah ne mai amfanarwa, Allah ne kuma mai jarrabawa. Saboda haka ko kai ko ni ko ku ko mu duka ko wani mai sauraro, idan Allah ya mana arzikin zuwa ko komawa ga wanda ya je, mu sumbaci wannan dutsen, cikon sunnar manzon Allah. Kar ka je jikin dutsen ka ɗauka dutsen yana da ikon yi maka wani abu. Kar ka je jikin dutsen ka ɗauka dutsen yana da ikon kare ka daga wani abu. Ka sumbace shi da niyyar koyi da sunnar manzon Allah. Ka sumbace shi da niyyar neman ladar aiki da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakat. Ina ba ta mun gane.
Sai na Umar sai ce, na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga annabi ya taba ka ya sumbace ka ba, ni ba zan sumbace ka ba, saboda mai koyi da manzon Allah da kuma a dawo da mutane zuwa ga tauhidi. Saboda su sai na Umar sun tabbatar komai ga annabi suka koya, duk abin da suka yi an koya musu matsayinsa, sun san amfaninsa da kuma rashin amfaninsa. Amma saboda me canjin zamani da ɗuri na zamani, kara zo lokacin da jahiliya za su ɗauka cewa taɓa dutsen wani abu ne ba sunna ba. Mun gane ko? To sai nusan da mu cewa shi taɓa dutsen ɗin ibada ce ta ba'a ga sunnar annabi, wato ibada ce ta ba'a ta biyayya, ba ibada ba kuma ibada ta neman kusaci. Mun gane akwai ibada ta taqarrub ila Allah ko ta neman amfani. To wannan ibada ce ta da'a da biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mun fa'idantu da abubuwa da yawa a cikin hadisi. Hadisi na 239, wani Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masu yadda ya ce, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabuhu Makkata. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Makka tare da sahabbansa. Ko haka yato abin a cikin ranku, wannan gani mai daɗin hange, ga annabi na tare da wata jama'a mai albarka, tare da shugaban masu albarka, an shigo Makka, ga kuma mushrikai a gefe suna kallon annabi da sahabbai, ana ɗan gulmace gulmace da ɗan tsogumace tsogumace. Faqala al mushrikun, mushrikai suna hangen manzon Allah da sahabbai sun taho, an ci gari bayan da aka iya, ko irin abin da bawashi ke cewa a doke ba za a doku ba, a zage ba za a dago ba, a kore ba za a kore ba. Ga annabi ya shigo da sahabbai, sai suka koma ana yan gulmace gulmace, sai suka cewa innahu yaqdumu alaikum qaumun qad wahanathum alhuma Yasrib. Suka ce kaga wasu jama'a gasar sun taho, jikinsu duk yayi yaushi. Mun gane ku? Yaqdumu alaikum qaumun, wasu mutane suna tinkaro ku, qad wahanathum humma yasriba, jinyace jinyacen Madina duk ya wahal da su, Yasrib zazzaɓin Madina da wahalhalun hanya duk ya gajiyar da su. Ku dube su da suke tafiya, jikinsu ba ƙarfi, tare da cewa borin kunya ne. To annabi sai ya ji wannan maganar a kunnansa sallallahu alaihi wasallam. Sun da shi kasa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah ya sanar da shi nabiyun bi asraril qulubi munabbab. Da an hango ka in ka koyi wani abu a ranka ma shikenan Allah ya sanar da shi mai ƙarfi. Sannan kuma sai a sanar da shi hanyar da za a bi kuma a cusa maka abin da kake. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ga suna yan gulmace gulmace, fa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarmulu al-ashwaq as-salasata. To mutanen nan suna gulmacewa jikinmu ya mutu, mun gaji, jinya ta kama mu a Madina, mun taho, jikinmu ba sauran ƙarfi. Idan an zo ɗawafi a shauɗi uku na farko wanda ake yi, to ku yi shi da sassarfa don su gane jikinmu da ƙarfi, su gane ba a gaje muke ba. Shauɗi uku na farko a yi shi da sauri da sassarfa. Wa an yamshu bayna rukunaini, in an zo tsakanin rukunain, rukunul aswad da rukunul yaman, nan kuma sai a tafi a hankali a shauɗi uku na farko. Amma zagaye huɗu na ƙarshe sai ku yi tafiya kuma ba sai an yi wannan sassarfa ɗin ba. Haka duk wanda Allah ya masa arziki zuwa haji ko umara, in an zo ɗawafi ukun nan na farko ana yin su ne da gudu-gudu tare da aje sawu kusa da kusa. Ba za ka saki sawunka haka kuma kai gudu ba, a sassarfa haka, sawu kusa da sawu ake ajewa haka, cip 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 za ka ringa tafiya, kuma tare da kaɗa kafaɗu, kana yi kafaɗinka suna raura, suna kaɗawa haka, kana kuma tafiya cip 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 kamar tafiya tsuntsu ko haka da gaggawa, kafaɗinka kuma suna kaɗawa, haka ake yi. Sannan kuma ka fita da dantsanka a fili don maki ya gane cewa akwai dantse. To a karo na farko haka ake, idan an zo sai a fitar da dantsen. Mun gane ko?
Sai kuma a tafi da sassarfa. Idan an yi uku, sai a lulluɓe kuma a rufe dansan, sai kuma a tafi da sauƙi duka hudun gaba ɗaya. Ina ba ta mun gane. Walam yamna'uhum an yarmudu al-ashwaba kullaha illa ibqa alaihim. Annabi bai hana su bayan hana su su wannan sassarfan cikin dukkanin kewaye bakwai ɗin ba, sai dan tausayawa gare su. Kaza shi annabi shine shugaban masu tausayi. Sai Allah ya ce masa: ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na farko, an yi tafiya daga Madina kusan kilomita 500 ba kaɗan zuwa Makka. An ƙaraso kuma gajiya ta bayyana a jikin sahabbai ɗin, amma saboda har kullum ba a so kamar makiyinka yi dariya. Idan ka hango abin da za ka aikata makiya za su yi maka dariya, ka cije, ka daure, ka kunyatar da makiyinka, kar ka ba shi kafa. Haka ake yi. Ko da ka sare ka gaji, amma lallai idan ka ba da kafa maki zai yi dariya, to cijewa ake. Kar ka fashe da kuka gaban makiyinka, zai ma dariya. Eh, ko asara ka tabka, in makiyinka ya zo, nuna cewa riba ka ci. Haka ake yi. Ko me ya faru da kai, kaka buɗe sirrinka gaban maki, rufewa ake, sai a mar barazana, shikenan sai ji sai tsorata. To gashi an gaji, lalle jiki yayi rauni, tafiya ce doguwa, kuma an ƙara so, kuma an ɗauko umara. In an shigo umara ana so kawai a sauke ta, sannan kuma ko da za a yi wani abu, ba za a je a huta a yi bacci, baccin na ɗauko sai an sauke. Sai aka ce to a daure. Da aka daure, aka ce kuma a yi gudu don su gane da ƙarfinmu, kuma a cire dan sai a fili su ga ƙwanjin kowa. Sai aka fara, su kafirai sun taru ta ɓangaren arewa da ɗaki, suna hangen bangon ɓangaren arewa da bangon ɓangaren gabar da bangon ɓangaren yamma, suna kallo, amma ba sa kallon ɓangaren kudu. Mun gane ko? Dan suna daga ina? Suna daga arewa, ba sa kallon abin da ake nan. To shi kima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo nan din ya ce ai tafiya, wai dan an yi gudu nan a huta, ba sa ganin mu. Shi ne hikimar. Suna daga nan ɓangaren, ba sa ganin mu lokacin da muka zo ɓangaren kudu, to ku yi tafiya a nan sai ku huta. Da kun karɓo, kun karyo kwana, kun zo daidai Hajarul Aswad inda za su fara hangen ku, sai ku fito da sassarfar ku, sai ku zagayo, ku bi ta Hajar Ismail, ku zagayo, kuna zuwa jikin Rukunul Yamani, sai kuma ku tafi a hankali, sai ku huta. Da ku sake zuwa wato Rukunul Aswad, sai ku fita da gudu, wato sassarfa. Idan aka yi uku sun gane dai da ƙarfin ku. To hikima an ce ba sa kallon tawafin gaba ɗaya, sun ga uku nan tafiya suke. To hudun kuma sai ku huta gaba ɗaya, sai ku yi tafiya a hankali a hankali, sai ku yi zagaye hudun ku. To shine hikima din anan. To mun duba hadisin gaba ɗaya, ya kawo mana wani hoto mai ban sha'awa. Hoto na farko da hadisin ya nusar da mu, hoton ayarin Annabi da sahabbai ga sun taho, tunda ya ce maza Allah ya tunkaro garin Madina ta garin Makka tare da sahabbansa. Farko abin da ya fara ɗursuwa a kunnen mai sauraro shine hango manzon Allah da sahabbai a cikin zuciyarsa cikin farin ciki. Na biyu kuma taron makiya Allah mushrikai a gefe ɗaya. Wannan ma wani hoto ne hadisin ya ba mu, gasu a gefe ɗaya ta ɓangaren ina? Arewa da ɗakin Ka'aba. Sannan sai kuma hadisi ya ƙara nuna mana yadda ake yin ɗawafi, ya karanta da mu. Da ka zo dama za ka yi niyyarka, dama ka kullo niyyarka ta umra, sai ka fara ɗawafinka a daidai inda ake farawa. Za ka ɗaga hannu ka nuna daga Rukunul Yamani, in kai Allahu akbar, shikenan sai ka fara yin ɗawafinka. Sai ka tafi da sauri har ka zagayo yawa, sai ka tafi, dole sai ya zo fa kasan kawai za ka gyara. Sai ka tafi da sauri da gudu-gudu, ko gudu-gudu sauri-sauri ake cewa. Lokacin muna yara, idan an aike mu ko za mu tafi gona, in ana so mai sauri, sai yayi mu samu a gaba da yan bulala, sai ya ce gudu gudu sauri sauri, gudu gudu sauri sauri, muna tafiya. To yanzu zai ga ka ci tafiya mai sauri baka sani ba. Haka ake kora mu ba mu sani ba. To irin wannan tafiyar gudu gudu sauri sauri, gudu gudu sauri sauri haka.
In kai uku kuma shikenan, sai a yi hudun cikin sassaƙon tafiya. Ba ga hadisin ya ba mu hoton tsawafi, ya nuna mana daga inda ake ɗaukar tsawafi, sannan ya zana mana inda ake yin gudu sauri sauri ko, sannan ya nuna mana kuma inda ake tafiya a hankali. Sannan kuma hadisin ya koyar da mu cewa tsawafi bakwai ake yi, uku a cikinsu akwai gudu, huɗu kuma tafiya ne babu gudu. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya je Allah ya mai da mu, wanda ba su je ba Allah ya ba da ikon zuwa. Allah kai mana arzikin haji da umara a wannan shekaran ya Allah. Hadisi na 240. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma qala: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين يقدم مكة إذا استسلم الركن الأسود أول ما يطوف يكب ثلاثة أشواط. Daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Wancan na farko Abdullahi dan Abbas, wannan na biyu wanda ya kawo mana sifar tawafi Abdullahi dan Umar. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu Rasulullah, ya ce na gani da ido na. Ina ga sahabi ya ce ra'aitu Rasulullah, ba labari aka bashi ba, shi ya gani kuru-kuru da idansa. Ko ka ya ce sami'tu Rasulullah, shi ya ji, ba jiwa aka yi ga yamar ba. To ya ce ra'aitu Rasulullah, na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hina yaqdumu Makkata, lokacin da yake shigowa Makka. Idan taslama ar-rukn al-aswada, lokacin da yake ishara ga rukun al-aswad, idan ya zagayo sai ishara ya nuni ga wannan dutse mai albarka. Yace na ga shi da ido na yana nuni lokacin da in ya zagayo zai nuni, ya nuni ga wannan dutsen, ya ce Allahu akbar. Yace awwalu ma yaqufu, farkon abin da yake yin dawafi ko kuma yake kewayawa na daki, wato kewaye ukun nan, ya ce ya kubbu salasata ashwatin, yakan yi sassarfa, shine al-kubbu, shi ya kubbu yana yin sassarfa salasata ashwatin a zagaye a kewaye ukun farko, shine sassarfa daga ɓangaren rukunul aswad zuwa rukunul yaman, yana tafiya da sassarfa. Nan kuma tsakanin bainar rukunai ne, rukunul yamani da rukunul aswad na kuɗin nan, nan kuma sai a yi tafiya a ɗan huta. Kuma dama ta nan ɓangaren malamin yake zama ta a cikin Makka, a cikin harami. A nan ake aji mihrab na liman, sai kalli ɗaki ta ɓangaren kudu. Kuma ga shi wannan bango na rukunul yamani a cikin Ka'abar ma in ka shiga yadda aka sallah shi za ka kalla, don shi Annabi ya kalla. Bangon kudu a cikin Ka'aba shi ake kallo a yi sallah nafila. A waje ma kuma liman shi yake kallo bangon kudu din. Na ba ta mun gane. Amin. Ya ce to na gan shi lokacin da yake nuni zuwa ga wato rukunul aswad, wato wannan rukuni kusurwa ta jikin Hajarul Aswad. Ya ce farkon abin da yake yin ɗawafi da shi shine yakan yi sassarfa cikin zagaye ukun farko na ɗawafinsa sallallahu alaihi wasallama. Kaga nan mai mun koyi ɗawafi ai, abin da ya rage mana kawai tiket da visa. Amin. Mun koyi ɗawafi, abin da ya rage tiket da visa, Allah ya kawo ta. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه طاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بحجة الوداع على بعير يستسلم الركن بمحجن. Daga Abdullahi bin Abbasin, Allah kara masa yadda. Su Abdullahi nan sun ji daɗi, su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin wani, Abdullahi, sun ji daɗinsu saboda aksarinsu suna yara ƙanana sun tashi an haife su a musulunci. Aksarinsu sun koyi komai a hadaran manzon Allah to suna ƙara ina irin 'yan yaran da muke zuwa da su masallaci, to suna wannan lokacin iyayensu suke zuwa da su hadaran manzon Allah, yasa suka haddace abubuwa da dama. Duk wani hadisi wanda ya kawo sufar manzon Allah za ga cewa su suka rawaito, su Sayyidina Ali, su Sayyidatuna Aisha, saboda sun ga Annabi lokacin suna da ƙuruciya, duk sun haddace abubuwa. Su Abdullahi bin Zubair, shi aka fara aikuwa ma a Madina bayan hijira. Shi da cikin sa aka yi hijira zuwa Madina, Abdullahi dan Zubair. Ko mahaifiyarsa yaya ce ga Sayyida Aisha, shi jikan Sayyidina Abubakar ne kuma. Eh, jikan Sayyidina Abubakar ne. Yayarsa, mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya suke da Sayyidatuna Aisha matar manzon Allah. Babansa shine Zubair ko? To shi ma kuma a baban nasa yana da nasaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa nasaba da manzon Allah, sannan ya haɗa nasaba da Sayyidina Abubakar, sannan kuma shi aka fara aihuwa a Madina bayan hijira. Wannan kususiyar tasa ce, Abdullahi dan Zubair. Allahu akbar. Kai, sun ji daɗi da su rawaito mana alkhairai da yawa daga hadarar manzon Allah. To Abdullahi dan Abbasin, shi kuma shi ma Abdullahi dan Abbas ɗin nan dan gidan Sayyidina Abbas ne. Mun san waye Abbas. Abbas dan Abu Talib ne. Abu Talib kuma kakan manzon Allah ne. Abbas kanin yaya ne ga mahaifin manzon Allah ko kani? Ya fi dai rinjaye zuwa ga yaya, saboda shi mahaifin manzon Allah shine ƙarami a gidan Abdul Muttalib. To Abbas ɗin nan sahabin manzon Allah ne, kuma ɗan uwan mahaifinsa, mahaifi ɗaya, amma ba mahaifinsu ɗaya da Abdullahi ba, kuma Abdullahi nan ɗansa ne. To su ne Abbas, ya Alu Abbas, su ne wanda suka yi mulki a jikokinsu a Asar Abbasi ɗin nan. To Abdullahi ɗan Abbas ya ce, Daban Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hajjatil wada, ya ce annabi ya yi ɗawafi a cikin hajjinsa ta ban kwana. Wannan haji da manzo Allah ya guda ɗaya, kuma ita ce hajjin ban kwana wanda ya huɗu nan ya ce a tausayawa mata da ƙananan yara, a kula da su. To a wannan lokacin Abdullahi ɗan Abbas ce a wannan hajjin ta ban kwana annabi ya yi ɗawafi ne akan raƙumarsa ko akan raƙuminsa. Ya ce kuma da sandarsa ta annabta a hannunsa, yastaslimu rukna bi mihjanin, yana nuna in yabo da rukuni sai sa wannan sandarsa sai ya nuna rukunin aswad da ita. Dama in ba sanda ai hannu zaka daga. Kaga wannan hadisin ya karanta da mu cewa in akwai laruri zaka iya yin dawafi akan wani abu. Shine a zamanance za aka yanke kuna da ake tura masu rauni ko. Kaga hajjatul wada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru sun ja, sannan kuma ga jinya irin ta annabta, dan jinyar su ba irin ta mu bace ba, ga jinya irin ta annabta, ga dai dukkan abubuwan da aka sani ko, ga kuma ban kwana. Sai aka ba mu wannan karatun, sai aka yi ɗawafin akan raƙumi, kuma ga sandar a hannunsa, shi da babu yadda za a zo a shafi dutsen, sai yake nuni in ya zo saitin rukunin aswad sai ya nuna da wannan sandar tasa. Almihjan ita ce sanda wacce manya suke riƙewa, za ga suna yawo da ita, musamman annabawa. Kuma idan irin sandar nan ta Annabi Musa ko, wa ma tilka bi yaminika, kula da surutu, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahush biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukra. To ita ce almihna, irin wannan sandar, har ma in za a ga manya sun dan gaji suna dan dogaro haka a jikinta su huta, ana ce da ita almijan. Kuma ita ce sanda ta bulaguro a wajen manya. Za a gani iyayen mu Fulani har yanzu ba su barta ba da 'yan sandar su duk inda suke. To da wannan sandar idan aka kewaya kewaya sai ya nuna Hajar al-Aswad a jikin sallallahu alaihi wasallam. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yadda, yace lam ara an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yataslimu min al-bayt illa ruknayn al-yamaniyayn. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, sayyidina Abdullahi dan Umar yace bai taba ganin, lam ara an-nabiyya, yace kwata kwata ba taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallama yastalimu min albayti, yana nuni ishara ga ɗakin Ka'aba ba a kowane irin rukuni. Yace sai dai wannan rukunai guda biyu, rukunin wato rukunaini al-yamaniyaini, shine rukunin yamani da kuma rukunin aswad ko tare ne manzo Allah yake nuni. Ba a yin nuni. Hadisin ya koyar da mu sunna ta dawafi shine kai nuni ga rukunul yamani da rukunul aswad, amma ba za ka yi nuni zuwa ga rukunin Iraq ba, Ko rukunin Sham, ba a nuni zuwa gare su, amma za ka yi nuni ga wancan arkan ɗin guda biyu, amma wannan rukunai guda biyu su ba za ka yi nuni gare su. Sannan hadisin kuma ya ƙara karantar da mu sunna ne yin wannan nuni ɗin a lokacin ɗawafi, don aiki da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma in ka duba, ya ƙara karantar da mu sunnonin ɗawafi ɗin da kuma kaifiyarsa. Muna fatan kowa ya gane. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babi na wato dukuli Makka, babin da ya karanta da mu shigowa Makka, da yadda annabi ya shigo, da aikin da aka fara lokacin da aka shigo, da kuma kaifiyar ɗawafi da sauransu. Yanzu za mu shiga babu tamattu. Menene at-tamattu? Nau'i ne daga cikin nau'in aikin haji guda uku. Akwai at-tamattu'i, akwai ifradi, akwai qiran. Dama mun karanta aikin haji yana da sifa guda uku: akwai sifa ta tamattu'i, akwai sifa ta qiran, akwai sifa ta al-ifrad. To wannan babin zai karanta da mu tamattu'i. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. To wannan babin shi ne karanta da mu ya ake yin tamattu'i a aikin haji, sannan kuma ya hukuncin mutumin da ya tamattu'i daga umara zuwa aikin haji. Kamar ma lokacin ya tafi ba. Kai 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 kai. Zai kare ko hadisin yana da tsawo? Ko mu karanta hadisi ɗaya ko sai mu tambayoyi, sai mu tashi sati sai mu shiga bayani. Amma dai akwai bayanai masu daɗi a cikin babin sosai wallahi. Zaka ji kamar ga ka a filin Arfa ana aikin haji da kai idan ka shigo cikin wannan babin. An Abi Jamrata Nasr bin Imran الضبعي قال: سألت ابن عباس، ya ce na tambaye Sayyidina Abdullah ibn Abbas anil mut'ati, na tambaye shi dangane da tamattu'i. An ce al-mut'a ba ana nufin mutu'a da mata ba, abin da ake nufi da auren mutu'a ba shi ba. A tamattu a nan shine al-mut'ati, tamattu'i na sifa daga cikin aikin haji. Fa amarani biha, da na bar tambaya akan hukuncinsa da halaccinsa, sai Abdullahi dan Abbas ya yi man umarni da yinsa. Shi Abu Jamra tabi'i ne, almajirin sahabi. Sai ya zo wajen sahabi Abdullahi dan Abbas, sai ke tambayar sa akan tamattu'i. Sai ya ce ina umarta ka da kayi don annabi yayi, wato aikin haji da siga ta tamattu'i. Fa amarani biha wa sa'altuhu anil hadi, sai na tambaye shi dangane da hadaya da ake yi bayan an yi aikin haji na tamattu'i. Faman tamatta bil umrati ila al hadi famastaysara min al hadi. To wannan hadaya din da ake gabatarwa lokacin da mutum hadaya ta kama shi ta tamattu'i, da hukunce hukuncenta. Fa qala: fihi jazurun aw baqratun aw shatun aw shirkun fi damin. Sai yake man bayani cewa shi ana yin hadaya ne da awaki dangin su, ko dangin shanu, ko dangin tumaki, ko kuma tarayya a cikin jini. Qala wa kana nasun karihuha, amma mutane suka kasance suna kinta, shine tamattu'i din da kuma ainihin hadiyan. Yace fanimtu, sai bacci ya ɗauke ni, sai na kwanta bacci. Fara'aytu fil manami, sai na yi mafarki a cikin wannan baccin nawa, ka anna insanan yunadi, sai na mafarki kamar wani mutum yana kwalla kira yana cewa: ya ku jama'a, hajjun mabarurun, wannan aikin hajjin da kuka yi na tamattu'i haji ne kubutacce yardacce a wajen Allah. Wa mut'atun mutaqabbalun, kuma wannan tamattu'in da kuka yi tamattu'i ne karɓaɓɓe.
Yace sai na farka, ina farkawa, fa ataitu Ibn Abbas, sai na zo wa Ibn Abbas, fa haddastuhu, sai na bashi labari da abin da na gani a cikin bacci na akan tambayar da na masa akan tamattu'i da kuma hadaya. Ga abin da na gani, an ce min aiki na ya karɓi, aikin haji na na tamattu'i ya karɓu. Abdullahi dan Abbasin fa qala, sai ce Allahu akbar, ya ce Allah mai girma, ida sunnatu Abil Qasim, ya ce wannan shine sunna ta Abil Qasim. Sabai suna ce manzo Allah Abil Qasim, baban Qasim. Yace wannan ita ce sunna ta Abul Qasim, sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine tamattu'i ya aikata da kuma hadaya da wannan dabbobi da ya lissafa mana. Ina fatan mun gane. To saboda yanayin lokaci kuma wani Allah akwai masu tambaya, za mu takaita a wannan hadisin. Hadisin da za mu shiga gaba yana da tsawo sosai kuma yana buƙatar bayanai, domin zai kawo mana kaifiyar yadda ake aikin haji. Wala Allah sati mai zuwa daga shi za mu shiga azumi kuma ko? To in Allah da sati mai zuwa za mu bayanai sosai akan wannan hadisin da yadda aikin hajin yake, yadda manzo Allah ya hajjin sa da abin da ya umarni, da yadda ake tamattu'i da sauran dukkanin hajjin da suka zo a cikin hadisin, da kuma abin da muka gani a wasu littattafan gaba ɗaya, da kuma yadda mutum zai yi fidiya, da yadda kuma ake hadaya, da yadda ake wato biyan bashin su ga wanda suka hau kansa. In Allah kai mu sati za mu ƙarin bayani. Abin da muka gane a wannan hadisin, za ga cewa ya faɗi falala ta tamattu'i a cikin aikin haji, da kuma sifofi da dabbobin da ake yin hadaya da su, da kuma karɓuwar aikin haji a wannan siga ɗin, da kuma mahimmancin mafarki na salihin bawa. Idan mutumin kirki ya mafarki, to yakan zama gaskiya mafarkinsa. Tun daga tabi'i ya yi mafarki, ya ba wa sahabi labari, sahabi ya gaskata shi, ya ce wannan aiki na manzon Allah ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba duk mafarki ake zaga ba, ba duk mafarki kuma ake neman fassararsa ba. Kar mutum ya ce na yi mafarki ka zage masa mafarki, ka bar shi. Kar kuma ka yi ƙoƙarin fassara masa. Kar kuma in kai mafarki kar ka ba kowa labari. Hasali ma abin da Annabi ya umarce mu, in kai mafarki kar ga kowa sai mai ƙaunar ka. Idan kai karambanin kana ba mutane labarin mafarki, idan wani ya fassara maka yakan zama gaskiya. Ba a so idan wani ya fassara ma sai ya bi ka kawai shikenan. Dan wannan an yi a gabana na gani. Ina zaune wata ranar wani Alhamis, abin zai kai shekara 10 yanzu. Ina ba ne wata ranar Alhamis ina karatu, ina karatun Alkur'ani, ina takara, sai wani dattijon malami ya zo a cikin watan Shawwal ne, mun gama azumi ba da jimawa ba. Dattijon malamin sai ya zo, sai mu gaisa da shi, sai ce ka malam, ka ji jiya ne mafarki an kawo mun kyautan mota. Ya ce kai ba ma a mafarki ba ne, har ba sai da na buɗe ƙofar gidana na ganta da danjojinta. To sai na yi murmushi, sai ya ce bar gwani alheri ne. In mutum ya gaya mafarki sai ka faɗa bar ayyuka ce alheri ne. Sai ya ce gwani alheri ne. Na ce wal Allah ma kila haji za ka tafi. Na fassara na bar wannan bayanin, ni ba fassara mafarkinsa ne ba. To wasu kuma a gefe suna dan wasan zolaya da shi wannan mutum. Ka gani ba cewa ne mafarkin ka kaza ba, ni dai ban fassara ba, amma na ce bar alheri ne kawai don hankalin sa ya kwanta. To wasu a gefe suna zaune har yanzu ina kallon su da abin wallahi. Ɗaya daga cikin su sai suka fashe dariya, suka ce su dai sun san mafarkin mota mutuwa ce. In mutum ya mafarki mota waya, kaga dai ba gaskiya ba ne, shirme ne, amma suka fassara masa. Kana san cewa mutumin nan bai ƙara sati bai rasu. Alhamis tana zagayewa ya rasu. To shi kaga mai danja da komai gani ya shiga marar danja. Wallahi haka suka fassara masa mutumin nan. Ya bar wajen Alhamis, bai dai ƙara dawowa anguwar ba. Ya bar wajen Alhamis, Juma'a, Asabar, ran Ladi, ko ya je garin alƙali ne ko ina ne, sai rashin lafiya ta kama shi. Ya dawo gida, aka kai shi asibiti, bai san inda yake ba. Litinin, Talata, Laraba, shi kenan. Alhamis da safe ne ko Laraba da rana ya rasu, ko Alhamis da rana ko Laraba da rana, bai dai ƙara sati ba.
Gani ya shiga danja. Kar ka fassara kowa mafarkinsa in baka da iliminsa. In gane ko? Idan kuma ina zuwa, kar ka fassara kowa mafarkinsa in ko baka sani ba, mutum ya baka labari, ka ambata mar alkhairi kawai. Kai kuma in kai mafarkin, kar ka gaya kowa sai mai kaunarka. Har kullum masoyinka ba zai faɗa ma sharri ba ko? Amma kana faɗa makiyinka ko kuma wanda kuke wasa da shi, zai iya maka zolaya ya ma fassara, sai ta bi ka canfi. To kar ku yi. Da kai mafarki, in ka ga alkhairi sai ka tashi kai addu'a, kai fatan alkhairi. In ka ga sharri sai ka tofar da yawo gefen hannunka na hagu, sai kai addu'a, ka nemi tsari, sai ka koma. Kawai abin da za ka yi kenan, kar gaya kowa sai wanda kai da shi. Na'am.
Rukun yamani in wani da kai nafila a cikin shi kamar ka yi tamkar a cikin abin nan ne.
Ba rukun yamani ba ne ba, Hajar Ismail.
Yawa in kai kamar ka yi a cikin.
Eh, haka ne, kamar kai a cikin Ka'aba ne, saboda shi an bar shi ne domin talakawa. Hikimar da musulunci yayi wa talakawa gata. Yanzu ni ya kai ba kowa yake da tunanin zai iya shiga wannan wajen ba. In ga duba yanzu, daga manyan attajiran duniya musulmai, sai manyan sarakunan duniya, sai manyan shugabannin ƙasashen duniya musulmai, su ne idan sun je ziyara ake buɗe masu su shiga. Ya shi ne shugabannin ai. Mun gane ko? Sannan kuma kamar wanda suka je gasar karatu na duniya, an ce idan mutum ya ci ana buɗe masu su shiga. Da wani wanda ya abin a zo a gani a musulunci, in ya je ana buɗe masu, da manyan malaman duniya wanda suka kai a kira su mufti manya-manya na duniya, ana buɗe masu suna shiga. Amma ga iri na irin ka kaga mu sai aka dan bar mana gefen sai mu yi nafila. In ga duba a wajen ma ai kuɗin muke kalla. In an zo nafila ai Ka'aba ake sa ta kuɗin sai a kalla ko? To shi ma in kai sallah a wannan Hijr Ismail kamar kai a cikin Ka'aba ne, dan guntunta ne aka rage sai aka gina. Na alaikum sa.
Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Malam, ka yi mai sharhin wannan dutsen nan da yake cikin Ka'aba wanda sai na Umar ya tabbatar da tauhidi shi a kai.
Na'am.
To akwai wayanda suke kwatankwacin wannan ga kabarin Annabi sallallahu alaihi An sun ziyarci kabarin, madadin su yi sallama da addu'o'i, sai ka kalla suna yunƙurin neman tsari da makamancin haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi
Tambayar a nan shine, shin wannan tauhidin da sai na Umar ya tabbatar a kan dutsen akwai wannan kamar relevance, ban san me wannan kamanceceniya da na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma akwai difference, tunda wannan ana magana ne na dutse, wannan kuma ana magana na biyayyen halitta
Sallallahu alaihi wasallam? Abin ba ma iri ɗaya ba ne ba, babu alaka da wurin da dutsen, babu alaka ta kamaceceniya. Sannan kuma da aikin da aka yi a wajen da aikin da aka yi a wannan wajen babu kamaceceniya kwata-kwata, babu alaka. Shi idan an zo a Hajar Aswad, kawai abin da shari'a ta zo kai ishara gare shi, ka nuna shi ka wuce, shine kawai shari'a ta nuna. Shi kuma kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan raudan inda ya zana shi ma, baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, idan kana ciki tamkar kana cikin aljanna ne wannan wurin. Sannan kuma tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama hayyan wa mayyitan, ko yana raye ko baya raye, halattacce ne a ittifaqi na malaman musulunci da kuma nasi na Alqur'ani: walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Sannan kuma duk abin da ake yi, idan jahilci ya shiga za a ga kuskure. Idan an tsaya a wajen, za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, kai masa sallama, da kama sallama Allah yana dawo da ruhin sai amsa ba sallamarka, ka gaishe shi. Mun gane ko? Sannan kuma ya halatta kai tawassuli da shi sai ka roki Allah. Mun gane ko? Kai tawassuli da shi sai ka roki Allah. Ya faru lokacin Sayyidatuna Aisha, an yi fari na ruwa, an rasa ruwan sama, ga kuma yanayi ana buƙatar ruwan, kuma an yi duk abin da za a yi na sunna na koyarwar manzon Allah, na sallah, na nafilfilin, ruwa kuma bai samu ba.
Aka ga faɗa wa Sayyidatuna Aisha, sai ta ce saman kanta tana jin kunyar manzon Allah. Ta ce ku je ku buɗe raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasken rana ya kalli wajen. Idan hasken rana ya haska kabarin manzon Allah, ya ce za ku samu ruwa. Aka buɗa, hasken rana yana haskawa, kuma sai ga hadari, kuma sai ruwa. Sama kanta tana jin kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar an yi tawassuli da shi ne. To za ka iya kamun kafa da manzon Allah, Allah kai mun kaza don manzon Allah. Mun gane ko? Ya Rasulullah, ina tawassuli da kai, ina neman kaza a wajen Ubangiji. Aya Qur'ani: hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Duk da wani malami yayi fatawa ya ce wai a cire wa rasulihi din, kuma babu nasi, ba hadisi ba ne ya ce a cire ba. Shi dai ayar Qur'ani ta ce hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Da dai bayanai da yawa a wajen, sai dai abin da ya kamata duk lokacin da ka je wajen ka san me kake. Babban abin da ake nema shine alhudu, natsuwa ta dawo maka a jikinka in kana wajen. A daidai wannan wajen ana iya barin aiki, a wannan wajen za a iya barin aiki. Ba a son kai idan dai kana da cikakken imani da ruhin soyayyar manzon Allah, ba za ka iya samun natsuwa ba. Lokacin da na shiga wurin shigowa na farko, sai na ce zan yi haka irin abin da mutane suke su bidiyo. Wallahi da na buɗe kyamarar na kunna, ban sani ba ma, ni ban ɗauka ba kawai. Hankali na yayi nan ina kallon raudan, ni kuma nan na ɗauka ma na kunna kyamarar. Abin da kawai na iya ganewa, ina fitowa sai daga ina hawaye kawai, ina kuka a wajen. Sai da duba ya ga ba ɗauki komai ba ma. Natsuwar da zan yi wani abu ta kauce kawai, hankali na yana ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda ana so in ka zo wajen ka tattara dukkanin natsuwa. A nan ake yardar da Allah, a nan ake fusata Allah. Kar ka daga sauti, ba a daga sauti a inda manzon Allah yake, ko lokacin rayuwarsa ko bayan wafatinsa. Ana dukkan natsuwa da biyayya da ladabi. Kai ladabi kamar cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa a cikin masallacin a zo da kaga ladabin da ake ko. To in ka tafi kai ladabi fiye da wannan, don iman in za ka iya yi, don ba za mu iya ladabi fiye da sahabbai ba, don imanin mu bai kai nasu ba. Sahabbai suna zama tare da manzon Allah irin zaman da kai ka ce tsuntsu ne sauka akan dutse, ba su ji ba su gani. Wani sahabi ana ce da shi Nabigatu Ja'di, yana cikin sahabban manzon Allah masu mar waƙa, masu yaban sahabbai in za a tafi yaƙi. Yana sifanta zaman su a fadar manzon Allah, yana cewa: wajahatu hatta ma uhissu wa man ma'i suhailan idza ma laha summa tagawwara. Yace idan mun zo mun kabe a hadaran manzon Allah, ya ce mukan tattaro dukkan natsuwa da hudu'i. Yace kai saboda natsuwar mu a hadaran manzon Allah, idan muka kame ba ma sanin taurari sun kama har sun faɗi, wato baya sanin dare ya shiga har gari ya waye, saboda karewa da ladabi. To haka ake yi. Kuma ba wani abu da zaka roki Allah a wajen nan sai dai Allah ya baka shi. In gane ko? Saboda haka jahilai in sun shiga wajen suna yin abin da ba shi aka ce a yi ba, wasu kuma sukan yi abin da shi ne daidai, wasu kuma wanda ba san girman wajen ba sai su fassara abin da aka yi da kuskure, kuma ba kuskure ba ne ba. Mafi girman kuskure a wajen a yi hayaniya, mafi girman kuskure a wajen a ɗauka kuma Annabi ake bautawa. Mun gane ko? Ban ce kuma akwai musulmin da yake bautan manzon Allah ba. Duk musulmi ba Annabi yake bautawa ba, duk musulmi Allah manzon Allah yake bautawa. Mun gane ko? Ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul fa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum man yuridil. Haka dai ayar Qur'ani ta ce ko? Har ma sai na Bakar lokacin da ya huɗu ba a ƙarshe ke cewa: man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Saboda haka duk musulmi ya san Allah ne abin bauta, ba manzon Allah ba. In mun je wajen tawassuli muke yi, kuma in mun fito mu gani abin ya faru. Ga labarin da Sheikh Ibrahim ya shafa ya bayar, makauniya ta zo wajen ba ido. A wannan zamanin namu, yan shekarun nan, a wannan mulkin siyasar na yan shekarun nan, ta yi tawassuli da manzala, ta roƙi ido, sai ga ganin ta ya dawo tarwar a wajen. Akwai bidiyon wani gurgu yana yawo, za ku gani a social media, ana tura shi a wulciya ba kafa, yana zuwa daidai wajen ya sallama ga manzo Allah, ya tawassuli, ya ce kafa, sai kawai aga ya miki, yana nan yana a wulciya. In kai sacin a social media duk yana nan.
Duka yana nan. Saboda haka ba zan faɗa muku abin da na roƙa ba a cikin daren aka bani nima a wannan wajen da yawa. Saboda haka tare da addu'o'inka in ka je wajen ka yi tawassuli ka roƙa. Da farko tun ana roƙi zuwa can ɗin. Allah ya kai mu. Abin da kake nema ya fito? Yawa, babu kamace ne. Shi kansa dutsen ba ana ambaton shi ba ne da ibada, ana ambaton shi don biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Shikenan ko? Allah sa mu dace. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما يا رب العالمين.